Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukkan takalmi, kashi na 13. Ta ƙwanƙwasa ƙofar, sai ta murɗa ta tura kai ɗauke da kwandunan abinci niƙi-niƙi a hannunta. Ta yi sallama ta shiga, sai ta ga wayan ba kowa a ofis ɗin. Babu tantama ko ya shiga ban ɗaki ne, da haka sai ta ɗauki kwandunan ta tura a lungun da take ganin yana ajiyewa idan ta kawo masa. Tana tsaye a gaban teburin tana jiran ya fito, amma shiru, kuma sai abin ya fara bata tsoro, jin babu motsin komai a ban ɗakin. Motsi ta ji an turo ƙofar da ƙarfi, yayin da ta waiwaya da sauri, fuskar ta cike da fara'a tana murna da ganin yayan nata. A ranta ta ce ashe baya ban ɗaki yana waje. Sai dai kash, da ta haɗa ido da mai shigowar ba fuskar Lukman ta gani ba. Ta yi matuƙar firgita gami da razana a bayyane, wanda shi kansa wanda aka yi razana domin sa sai da ya gane. Kallanta yake yi a natse, har sai da ya shigo cikin ofis ɗin ya mayar da ƙofar ya rufe. Ya fara tafiya a hankali zuwa gaban teburin kusa da inda take tsaye. Numfashinta ne yake ƙoƙarin ɗaukewa, idanuwanta kuwa sai suka kasa tsayawa a waje guda. Suka ɗauki farfari yayin da ta nemi yawun bakinta ta rasa. Balle har ta samu damar fitar da wani lafazi guda ɗaya. Ya ɗauke kansa daga kanta ya zagaya ya jawo kujera ya zauna, ya ci gaba da bincike a wani fayil. Da taimakon addu'o'i Aisha Farida ta ji numfashinta ya daidaita har ta samu nutsuwa a cikin zuciyarta. Ta dube shi cikin kunya haɗe da ladabi ta sunkuyar da kai ƙasa, sannan ta ƙasƙantar da murya ƙasa-ƙasa, ta zaƙaƙa maƙoshinta, ta duƙa har ƙasa ta gaishe shi. Dr. Shiram ya ɗago ido ya dube ta ƙasa-ƙasa, da alama dai ya ji daɗin yadda ta gaishe shi. Sai ya amsa cikin sakin fuska, ya ƙara da cewa kina neman Lukman ne ko? Ta gyaɗa kai ba tare da ta haɗa ido da shi ba, ta ce eh. Ya dube ta ta gefen ido ya ce ai bai ƙaraso ba, sai an jima, ni ne na buɗe ofis ɗin. Aisha Farida ta sake duka ta ce to na gode, sannan ta juya za ta fita. Kamar a mafarki ta jiye mata magana. Babu abin da za a ce masa ne? Ta juyo a nitse ta dube shi, sannan ta yi masa wani ɗan ɗasheshen murmushi, wanda ta sha jin ana tabbatar mata da cewar yana ƙara mata kyau. Siririyar wushiryarta ta bayyana, yayin da kumatunta na gefen dama ya lotsa, fararen haƙoranta suka haska. Ta ce dama saƙonsa ne na kawo masa, gashi can na ajiye masa. Sai ta nuna lungun da ta ajiye kwanduna. Ya wurga daradaran idanuwansa ya kalli wajen, sannan ya ci gaba da duba-duban fayil ɗinsa. Har yanzu Aisha Farida tana tsaye a jikin ƙofa, ta riƙe ƙofar ita bata fita ba kuma bata dawo ciki ba. Ya ɗago da kai a hankali ya dube ta, yayin da ita kuma ta sunkuya da kanta ƙasa a hankali. Ya ce oke, zan faɗa masa. Ta ce ka ce masa ƙanwarsa ce Aisha Farida Umar. Ya ɗago da kai ya dube ta, da alama ya so ya mata wata tambayar ne kuma sai ya fasa. Sai ya gyaɗa kai yana faɗin idan na ce masa ƙanwarsa mai hawa a caɓa ai ya sani. Ita ma ta ɗan yi murmushi lokacin da yake ƙarshen maganar. Ta langabar da kai ta marairaice ido kamar mai shirin fasa kuka. Ta ce yaya Lukman ya faɗa min laifi na jiya. Na yi kuskure ba zan sake ba. Ni ma na yi tunani na ga ban kyauta ba. Sai ya kalle ta kawai ya ci gaba da rubutu. Can ya yi magana ba tare da ya sake dubanta ba. Hakan dai zai fi, ki yi wa kanki faɗa don ke mace ce. A addinance ma bai dace ba. Don wasu 'yan acaɓan ba su da hankali. Ta duka ta yi masa godiya sannan ta murɗa ƙofar ta fita. Ta ji kamar ta fasa ihu ko ta daka tsalle ta dire don murna. Ta shaƙi iska ta limshe ido, ta ɗaga ido sama ta yi wa Allah godiya, gami da yin alƙawarin za ta masa azumi gobe don godiya, da ya fara karkato da hankalin Dr. Shirem kanta. Allah abin godiya. Nan da na Aisha Farida ta aje aikin da take, ta jawo gilanta da sauri ta biyo ɗan aiken, ta fito don ta ga mai sallama da ita da yammacin nan. Tana fitowa sai ta gama Azam ne, sai ta ji farin ciki ya rufe ta. Ta yi sauri ta durƙusa har ƙasa ta gaishe shi, yayin da ta nemi izini a wajensa za ta shiga ta ɗauko sallaya, ta shimfiɗa masa a kan dakali. Sai ya dakatar da ita, ya ce ta bari kawai, dama daga wajen aiki yake, hanya ce ta ɓullo da shi ta nan. Shi ne ya ce bari ya ƙaraso su gaisa. Aisha Farida ta yi murmushi, ta langabar da kai ta ce sai in rasa harshen da zan yi maka amfani da shi wajen gode maka yayana. Allah dai ya saka maka da alkhairi da wannan zumunci da kake gudanarwa a tsakaninmu. Na gode. Ai na sayi waya da kuɗin nan da ka bani. Ashe ban karɓi lambar ka ba. Na rasa inda zan nemo ka. Dole dai haka na haƙura. Amma na ƙagu in ji halin da kake ciki kai da Janan ɗinka. Ma'azami limshe ido ya ce alhamdulillah ƙanwata. Na ga falalar addu'a da haƙuri, kuma na riƙe mutunci na yadda kika ce. Na je mata da siyayya iri-iri na kai mata, amma ko kallo na ta ƙi. Sai na samu waje na zauna, na ce mata Janan ina so ki saurari bayani na, ki ji dalilin zuwa na wajenki yanzu. A da na so ki, ba kya so na. A yanzu na so ki, ba kya so na. Don haka na haƙura. Ba a dole a soyayya. Allah ya sauya min da wacce take so na Har ma an saka mana ranar aure. Ki yi haƙuri da takura miki da na yi a da. Ina so a yanzu ki saki jikinki da ni. Ki ɗauke ni a matsayin yayanki kuma lauyanki. Bayan nan babu wata alaƙa tsakanina da ke. Ina gama faɗa na ga alamun jikinta ya yi sanyi. Kullum na je sai in ga tana yawan kallo na, tana kuma buɗe baki ta yi min magana. Haka kuma duk tambayar da na yi mata tana bani amsa. Har na haɗa baki da wata matar yayana, sai ta yi ta kira na a waya a daidai lokacin da nake tare da Janan. Ni kuma sai in riƙa amsa kamar da budurwata nake magana. Sai in ga fuskarta kamar bata ji daɗi ba. Aisha Farida ta cika da mamaki, ta ce duk a kurkukun ake wannan? Barista Ma'azami ce eh, ai ana bari na in shiga. Sai a kirawo ta, a haɗa ta da wata ma'aikaciyar kurkukun guda ɗaya, ta kawo ta. Ni kuma in mata tambayoyi saboda neman hujjojin da zan bayar da kuma neman shaidu a kotu. Aisha Farida ta ce lallai, amma kuma idan na lura Janan na son ka, kawai dai jan aji ne take don ta tabbatar kana son ta, kuma baka fushi duk wulaƙancin da za ta maka. Ma'azami ce haka ne wallahi, sai yanzu na yadda da haka. Ai nuna mata nake yanzu kwata-kwata ba ta gabana. Baraka ma ta samu sauyi, na faɗa mata duk yadda za ta yi, kuma ta aiwatar, tana addu'a kuma tana haƙuri, sannan kuma tana jan ajinta, tana yi masa girki, ta tsaftace gida, amma ta fita harkarsa, ba ta bari su haɗu a gidan. Kwana 2 ko 3 tana gidan, amma ba za ta bari ya ganta ba. Sai gashi da bakin shi yana faɗa min wai Baraka ta sauya halinta, yanzu ta daina damuwa da shi, in ba shi ya leƙa ɗakinta ba, ita ba ta fitowa. Ni ko na kalle shi na watsar, na ce au, har ɗakinta kake takawa? Ita da kake koranta idan ta shiga ɗakinka? Sai ya ce ai dole in leƙa in ga halin da take ciki, kar in je ta shiga ɗaki ta kashe kanta ko ta haɗiye zuciya ta mutu. Na ce masa ashe dai ka san kana ƙuntata mata, har kana tunanin za ta iya haɗiyar zuciya ta mutu. To ka ji tsoron Allah. Sai ya shiru bai ce min komai ba. Ita ma Baraka ta ce min wallahi ya fara sauyawa. Yanzu da kansa yake dawowa gida ya ci abinci daga lokacin cin abincin yayi. Da kuwa har kifarwa yake a gabanta idan ta matsa masa sai ya ci. Aisha Farida ta yi dariya ta ce alhamdulillah, Allah ya ƙara mana jagoranci. Barista Ma'azami ce dube ta, ni na ga duk kin rame. Lafiya kuwa? Ko dai Shiram ɗin ne ya ɓata min ke? Aisha Farida ta girgiza kai ta ce babu ruwansa bawan Allah. Wallahi antina ce ba ta da lafiya sosai. Gaɓoɓinta gaba ɗaya tun daga ƙafa har wuyanta, duk inda mahaɗar ƙashi take ta kumbura sintim kuma tana mata ciwo, da kyar take iya tafiya. Shi ne muke ta sintirin asibitin ƙashi na Dala Orthopedic. An yi x-ray da gwaje-gwaje sun ce ba su ga komai ba, ciwo kuma sai ƙaruwa yake. Yanzu da ƙyar take iya takawa, komai sai an yi mata. Shi yasa kaga duk na susuce. Subhanallahi, Allah ya bata lafiya, in ji barista Ma'azam. Aisha Farida ta ce amin. Ai mun yi sati 2 da barin asibiti, kuma rabona da Dr. Shirem kenan, amma akwai ci gaba sosai. Ta zayyano wa barista Ma'azam labarin da abubuwan da suka faru tsakaninta da Dr. Shirem da kuma mataki na huɗu da Abida ta karanto mata. Barista Ma'azam ya duba Aisha Farida cike da rashin fahimta. Ya ce to kamar ni ta yaya zan yi mata biyayya? Kuma kamar Baraka wacce take biyayyar a baya bata ci riba ba, sai da ta share shi ta fara samun sauƙin wulaƙancin. Ita kuma ya za ta yi? Aisha Farida ta ce ai ina ganin duk ɗaya ne mu uku. Yanzu kamar Baraka, ta ci gaba da masa haka har lokacin da zai karkato sosai ya ji yana son zama da ita. Sai ta dawo yi masa biyayya sosai, ta yi masa duk abin da yake so kuma ta bar wanda baya so. Ta nan zai fara mantawa da Nafisa, ko kuma zai fara kokonto ya riƙe matarsa ne ko ya rabu da waccan. Don na tabbatar ba za ta yi masa biyayya da Baraka take masa ba. Saboda waɗannan dalilan na farko, ka ce babba ce, har ta daɗe da gama jami'a. Na biyu ta san yana son ta, don haka za ta iya jansa a ƙasa, ka san halin mata. Barista Ma'azam ya gyaɗa kai ya ce lallai ƙanwata, na yarda da tunaninki. Kamar kina zaune a wajen, duk yadda kika faɗa haka ne. Aisha Farida ta yi dariya ta ce kai ma kuma ɓangaren ka, ka ci gaba da nuna mata ka samu wata, ita ɗin ba ta gaban ka yanzu. Sannan kuma kada ka bari alaƙar ku ta rabe. Ku ci gaba da yawan haɗuwa ko bayan ta dawo gida a matsayin abokinta, za ka ga ta dawo. Kada ka faɗa mata da wasa kake da wuri, kai ta kyautata mata, kana yi mata duk lallashi da tarairaya, kai ta yin duk abin da ka san tana so, ka kiyaye wanda ba ta so. Tabbas za ta ji kai ka fi dacewa da rayuwarta. Ko ba za ta zo ta ce tana son ka ba, za ta nuna alamu. Barista ya gyaɗa kai ya murmushi, ya ce gaskiya ne wannan, kin yi hikima, Allah ya sa mu dace. Ba ni lambar ki don mu ci gaba da tattaunawa a waya. Ya zaro wayarsa daga aljihu. Aisha Farida tana karanto masa lambar yana rubuta har ta cika, sannan ya kira lambar ta shiga, amma wayar tana gida. Aisha Farida ta ce idan na shiga ciki zan yi saving.
Barista Mu'azzam ya zaro kuɗi daga aljihu ₦2,000, 'yan dubu dubu guda biyu, ya miƙa mata. A nan fa ta taɓurzar ta soma. Da Aisha Farida ta tubure ba za ta karɓa ba, shi kuma ya ce sai ta karɓa, ko zubarwa za ta yi sai dai ta zubar. Sai da ta ga ya dage sosai har ransa zai ɓaci, sannan ta durƙusa ta karɓa, ta yi masa godiya suka yi sallama ya tafi. Ta shiga gida cike da farin ciki, kamar kuwa ya san dama suna cikin tashin hankalin rashin kuɗi, dan asibiti duk ya cinye musu kuɗi. Cefane ma sai da kama-kama ake, a dai samu a dafa a ci babu daɗi don kar a mutu. Ciwon Abida kamar da wasa abu ya fara tsananta, hankalin kowa ya fara tashi, don har Husaini ya yi waya ya sanar da iyayenta da 'yan uwansa na Shagamu. Babban likita take gani yanzu a asibitin ƙashi, don ciwon ya wuce ƙananan likitoci. Magani take ɗirka, amma a banza, ko alamun canji ba ta ji a jikinta. Daga nan suka rabu da zuwa asibitin ƙashi, suka dawo gida aka fara na Hausa. Wannan ya ce sanyin ƙashi ne, wancan ya ce mayu ne. Kowane magani dai Husaini ya ji sai ya karɓo ya kawo, burinsa matarsa ta samu lafiya. Abinka da mi ilimi, Aisha Farida ba ta son wannan gwabje-gwabjen magungunan gargajiya. Ko Husaini ya kawo a bata, sai ta ɓoye ba ta bari ta sha. Gara ma na shafa a gaɓoɓi tana shafa mata. Kamar dai na sanyin ƙashi da aka karɓo musu a wajen sarkin ruwa na Wudil. Maganin sanyin ƙashi ne da ake kwaɓawa da man shanu a shafa shi a gaɓoɓi. Sai man tafarnuwa da aka ce shi ma ta dinga shafa mata a gaɓoɓi, shi ma tana shafa mata kullum da daddare kafin su kwanta. Babu abin da Abida ke iya yi sai an yi mata, tana kwance kawai, amma tana magana raɗau, kuma idan an bata abinci tana ci sosai, sai tsananin sanyi da take ji. Sai ta yi ta makyarkyata duk da bargunan da ake lafta mata, gashi kuma lokacin zafi ne. Ba Aisha Farida da Husaini da 'ya'yan Abida kaɗai ba, duk wani mahalukin da yake da ɗisan imani a zuciyarsa, hankalinsa sai ya tashi idan ya ga ciwon nan, kuma sai ya tausaya mata. 'Yan dubiya kuwa ba sa ƙarewa, layi-layi mata suna shiga wasu na fitowa. Sai yanzu 'yan gidan da 'yan unguwa suke zayyano kyawawan halayen Abida. Idan aka ce yau Asabar da Lahadi ce, lokacin yayi Husaini yana gida bai je aiki ba, to mazan unguwa da abokan aikinsa sai su yi ta tururuwa zuwa dubiya, kuma yawanci ba sa zuwa hannunsa haka. Suna riƙo kayan dubiya kamar ayaba da lemo ko kayan shayi, wasu kuma sai su ba da ɗan kuɗi su ce a sayi magani. Aisha Farida ta laɓe ta yi kuka har ta gaji. Addu'a take Allah ya tashi kafaɗan Abida uwarta, ubanta, yayarta, kuma ƙawarta, sannan aminiyarta mai bata shawara. Aisha Farida ta tarya ya Husaini a bakin ƙofar ɗakinsa ya shirya ya fito zai je aiki. Bayan ta gaishe shi ta bashi shawara tana son ta kai Abida asibitin Malam Aminu Kano a duba ta, ko Allah zai sa a dace. Husaini ya yi shiru, can ya ce kina ganin aje asibitin? Alhalin na tabbatar ciwon nan ba na asibiti ba ne? Tun daga ƙasusuwa sun kumbura kuma suna ciwo, amma likitocin ƙashi sun ce bisa ga komai ba? Aisha Farida ta ce ai ina ga ba ɓangaren su ba ne, wataƙila ciwon ba a jikin ƙashi yake ba. Gara in kai ta can, tunda akwai likitoci manya-manya da za su iya gano ciwon. Hussaini ya ce to kin ga abin da ya sa na ce miki ba na asibiti ba ne. Idan tana bacci sai ta zabura, har sai na rirriƙe ta cikin dare. Aisha Farida ta ce haka ne yaya, ai asibitin ma suna da maganin razana da zabura. Ya lalubo kuɗi ya bata ya ce su je, Allah ya sa a dace. Aisha Farida ta haɗa da 'yan kuɗaɗen da suke hannunta, waɗanda take adanawa na masu dubiya. Musbahu ma ya bata 1,000. Haka akwai wani yayansu da ya zo daga Shagamu shi ma ya bata 1,000. Ta je ta haɗo cefanen dambu ta shirya wa rabin ranta Dr. Shirem. Bayan ta yi wanka ta fesa kwalliya da wata doguwar rigar ta baƙa mai ɗan kwali a baya, sai ta shirya Abida aka kira musu mai adaidaita sahu, ya zo har ƙofar gida. Sai da matan gidan suka taimaka mata aka rirriƙo Abida aka saka ta a ciki, don duk gaɓar jikinta ta riƙe, sai ciwo take mata. Duk inda aka taɓa sai ta saka kuka kamar wacce ake ɓallawa ƙashi don azaba. Aisha Farida ta riƙe kwandon abincin ta shiga a daidaita sahu suka tafi. Ta dubi Abida ta zubo da hawaye don tausayi. Ta ce wannan dambu ne na shirya Dr. Shirem. In kai musu ko in ƙyale su. Abida ta yi murmushin ƙarfin hali, ta cije baki saboda tsananin ciwo, ta gyaɗa kai ta ce ki kai masa. Mai a daidaita sahu ya kai su har bakin GOPD. Kafin su sauka Aisha Farida ta shiga ciki, ta je ta yi magana da ma'aikatan suka bata kujerar tura mara lafiya. Lebura ɗaya ta ɗauko kujerar ta biyo ta da ita. Nan ma sai da aka agaza a Aisha Farida sannan aka ɗora Abida akan kujerar saboda tsabar gargaza da ƙashinta yake mata. Har wani ƙara ƙasusuwan nata ke yi bas-bas idan ta motsa su. Aka tura ta aka shiga da ita wajen buɗe fayil. Kasancewar duk ta san su bata bi wani dandazon layi ba aka buɗe musu. Nan da nan aka miƙa fayil ɗin nasu ɗakin likita. A nan ne kuma za su sha zaman jira domin likitocin ba su ƙaraso ba. Aisha Farida ta dubi Abida wacce har yanzu take kan wheelchair.
Ta ce, "In je ofis ɗin Dr. Lukman in dawo? Za ki iya zama ke kaɗai?" Abida ta yi murmushi. Ta ce, "Ki je a tsanake ki gama abin da kike. Kada ki damu don kin bar ni ni kaɗai. Ni kaɗai zan zauna a cikin kabarina. Ni kaɗai zan zauna, babu mai taya ni zama. Sai ni sai halina." Aisha Farida ta rintse ido yayin da kuka ya kubce mata. Ta kasa magana saboda jama'ar da ke kallon su. Cikin sanyin jiki ta ɗauki kwandon abincin ta tafi. Hawaye ko ya ki tsaya mata har ta kusan ofishin Dr. Lukman. Da haka ta samu lungu ta laɓe ta kuka har ya ishe ta, ta goge hawayenta ta fito. Amma kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta sha kuka, don idanuwanta sun yi luhu-luhu. A sanyaye take tafiya cikin nutsuwa, ta ƙwanƙwasa ƙofar ofishin Dr. Lukman ta shiga. Bata same shi ba, sai wasu ɗaliban likitoci guda biyu ta samu suna zazzaune suna jiransa. Bayan sun gaisa sai ta tura kwandon abincin a lugun da ya saba ajiyewa, sannan ta tambaye su inda ya tafi. Suka tabbatar mata da ya ce su jira shi yanzu nan zai dawo, ba daɗewa zai ba. Sai ita ma ta samu kujera ta zauna. Bata daɗe da zama ba aka buɗe ƙofar, yayin da gaba ɗaya hankalinsu ya tafi wajen ƙofar. Dr. Lukman ne a gaba, Dr. Shirem na biye da shi, kowannensu da laptop ɗinsa a rataye a kafaɗarsa. Idanuwan Dr. Shirem akan Aisha Farida ya fara dira, yayin da ya jima yana kallonta, sannan ya ɗauke idonsa. Ita kuma murmushi kawai take tana sunkuyar da kai tana jin kunya. Dr. Lukman ya dube ta ya dariya, ya ce, "'Yar Shagamu, daga ina kika duro? Na ɗauka ai da aka gama karatu sai kika haɗa 'yan komatsanki kika koma Shagamu." Ta yi dariya ta ce, "Ina nan yayana, kai ka share na ai baka nema na. Gashi kuwa na taso takanas na zo in gaishe ku." Dr. Lukman ya yi dariya ce, "Kin kyauta 'yar Shagamu, ni dama na san kin fi ni kirki. To bari in je in sallami ɗaliban nan da na zauna da su tun ɗazu suna jira na." Ya juya ya dube su ya ce, "To ku taso mu je lab ɗin in nuna muku." Suka bi shi a baya suka fice. Sai ita sai gogon nata Dr. Shirim aka bari a ofis ɗin. Yana zaune a kujera ya buɗe laptop ɗinsa yana dube-dube. Ta dubi zankaɗeɗiyar fuskarsa. Tuni ta ji zuciyarta ta hau dukan uku-uku saboda tsananin kyau da ta ga ya ƙara yi. Ta fara tambayar kanta, anya kuwa mutumin nan bai fi ƙarfina ba? Anya kuwa zan kai labarin tafiyar nan? Anya kuwa haƙata za ta cimma ruwa? Sai bayanin Abida ya faɗo mata cewar babu abin da ya gagari Ubangiji. Samun Dr. Shirin ba wani abin wahala ba ne idan har ta riƙe wa'annan matakan guda biyar. Sai ta silmiyo daga kan kujerar ta gaishe shi cikin wata kintsatsiyar murya. Bata kuma miƙe daga durƙusan ba sai da ya amsa mata. Sannan ta koma ta zauna. Ta yi shiru kanta a sunkuye a ƙasa. Sai dai su biyun suna haɗa ido. Dan da ta ɗago za ta kalle shi sai ta ga shi ma ya ɗago ido ya dube ta. Sai yi mintuna 5 cir babu wanda ya sake magana a cikinsu. Sai ta ji muryarsa kamar a mafarki ya ambaci sunanta. Aisha Farida ‘yar Shagamu, ‘yar Acaɓa. Wane ne sunanki a ciki? Sai ta ɗago ta dube shi ta yi masa lallausan murmushi, ta sunkuyar da kai ta sosa goshi alamar kunya. Ta ce, "Suna na Aisha Farida Umar Shagamu." Ya wani ɗan siririn murmushi ya ce, "Kin amsa sunaye uku, ɗaya kika cire? Me yasa?" Ta girgiza kai ta ce, "Ai na daina hawa acaɓa yanzu." Ya yi murmushi ya ci gaba da daddana laptop ɗinsa. Ya ce, "Kin san sunan wa kike da shi? Sunan mamana ne Aisha. Haka Farida sunan ƙanwata ce, wacce take bi na. Ya aka kike amfani da sunaye biyu?" Aisha Farida ta yi murmushi ta ce, "Mai suna Aisha ai Farida ce, duk ɗaya ne." Ya ce, "Okay, kenan ummata da Farida sunansu ɗaya, ni ban ma taɓa ji ba." Aisha Farida ta yi murmushi ta ce, "Haka ne, ai ba kowa ne ya sani ba." Ya dube ta da wutsiyar ido ya ce, "Baki da lafiya ne?" Ta ɗago ido da sauri ta dube shi cike da mamaki. Ta girgiza kai ta ce, "Lafiya ta ƙalau." Ya girgiza kai ya ce, "Shikenan. Na ga kin yi kama da mara lafiya ne. Ko kuka kika yi?" Wannan tambayar tasa ta sake bata mamaki, sai ta ji kama a mafarki. Ta yi shiru har zuwa ɗan wani lokaci, sannan ta ce, "Eh." Ya ɗago da ido da sauri ya dube ta. Sai ya cika da mamaki yayin da ya maimaita amsar da ta bashi. "Eh." Sai ya ci gaba da duba laptop ɗinsa ya ma rasa tambayar da zai mata. Ta sharɓi hawaye ta ce, "Yayata ce ba ta da lafiya sosai, har ba ta iya tafiya. Na kawo ta asibiti." Ya yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan ya nisa ya ce, "Me ke damunta?" Aisha Farida ta zubo da hawaye mai ɗimbin yawa, ta ce, "An kasa gano ciwon." Dr. Shirem ya girgiza kai ya ce, "A'a, ba ku dai je inda za a gano ciwon ba. Har akwai ciwon da ba a ganewa ko wanda ba shi da magani?" Aisha Farida ta matse hawaye da hannunta, ta ɗago da jajayen idanuwanta ta dube shi. Ta girgiza kai ta ce, "Asibitin ƙashi na Dala muka yi ta zuwa suna bata magani, amma bata ji sauƙi ba. Abun ma sai gaba yake. Shine yau na kawo ta nan. Tana GOPD a layi, likitocin ne ba su ƙaraso ba." Ya tambaye ta cike da kulawa, "Ya take jin ciwon?"
Aisha Farida ta kwatanta masa yadda ciwon ya fara har zuwa yanzu. Ya yi shiru, ya ce ciwon yayar rheumatoid arthritis ne ko systemic lupus erythematosus. Aisha Farida ta kalle shi cike da rashin fahimta ta ce na'am. Ya girgiza kai ya ce kar ku damu, akwai likitocin da za su duba ta. Yanzu za ku haɗu da likitan da ya dace. Allah ya ba ta lafiya. Aisha Farida ta ce amin, na gode. Ta sake durƙusa a nutse ta ce bara na tafi, kan likitocin su zo ba ta iya tafiya, ni ce zan shiga da ita ciki. Ya ce oke, Allah ya ba da sauƙi. Ta fita cike da farin ciki. Tana fita ta dafe ƙirji tana ambatan Allah na gode maka. Allah ka sake cika min burina akan shirin. Tafa take tana fara'a kamar an biya mata kujeran maka. Sauri take ta ƙarasa wajen Abida ta bata labari. Amma da ta tuna halin da Abida take ciki sai jikinta ya ƙara yin sanyi. Musamman da ta je ta samu Abidar duk ta galabaita inda take zaune. Ta gaji da zaman, jiki duk sai ciwo yake mata. Hawaye ne kawai ke fitowa daga idanunta. Ita kaɗai ta san me take ji. Sai dai duk wanda ya dube ta ya san tana jin jiki sosai, saboda gaba ɗaya gaɓoɓinta a kumbure suke. Aisha Farida ta riƙe ta, ta gyara mata zamanta tana mai lallashinta ta yi haƙuri, ai likitan ya zo. Suna zaune shiru-shiru Aisha Farida na ta sake maimaito hirarsu da rabin ranta, sai ta yi murmushin jin daɗi, ta wayo da sauri ta dubi Abida. Tana shirin ta bata labarin Dr. Shirim sai ta ga mawuyacin halin da take ciki. Nan da na hawaye ya cika mata ido. Aisha Farida ta yi kuka har ta gode wa Allah a wannan rana ta Asabar, saboda jikin Abida ya matsa. Babban yayanta Yaya Lurwani ya zo da mota har ƙofar gida, ya ce a bashi ita wai ya tafi da ita Shagamu a yi mata maganin Hausa. Yaya Husaini ya zama bashi da zaɓi, kasancewar shi ma yana ganin ciwon bai yi kama da na asibiti ba. Dan sun yi ta yin na asibitin babu alamar sauƙi. Kullum ciwo kamar ƙara shi ake. Aisha Farida ko ta dage wajen yi musu bayani, amma suka kasa fahimtar ta. Suna ganin dan ita 'yar boko ce kuma malamar asibiti. Shi yasa take son a dawwama a na asibitin, dan likitoci ba sa ƙauna a haɗa maganinsu da na gida. Sun fi ƙarfinta. Tana ji tana gani Yaya Husaini da Yaya Lurwani suka cicciɓa Abida kamar 'yar jaririya, da kayanta aka saka ta a mota. Yaya Lurwani ke tuƙawa, Yaya Husaini yana zaune a gefensa, yayin da ita kuma aka kwantar da ita a bayan motar. Aisha Farida ta miƙa hannu ta tagar motar ta riƙo kumburarrun yatsun Abida, yayin da hankalinta. Aisha Farida ta miƙa hannu ta tagar motar ta riƙo kumburarrun yatsun Abida, yayin da hawaye sirnano daga idanuwanta. Allah ya baki lafiya, Anta Abida. Abida ta girgiza kai. Ba zan da ba Farida. Ki kula min da ‘'ya'yana. Sannan kar ki manta wa'annan matakai huɗu da na gaya miki. Ki zama mai yawan addu'a, mai tsananin haƙuri, mai yawan kama mutunci da kuma biyayya. Sauran ɗayan ba zan faɗa miki ba sai nan gaba, idan har Allah ya sa ban mutu ba. Yayi Husaini ya juyo da sauri yana kallon su ba tare da ya fahimci abin da suke faɗa ba. Shi da Lurwani suka cika da mamakin jin kalaman da mara lafiya ke furtawa. Husaini ya tambayi Aisha Farida me hakan yake nufi. Zancen me kuke? Aisha Farida ta goge hawaye ta ce a'a, saƙo take bani. Ya ce saƙon me? Na ji ana maganar soyayya. Ki koma gida ki kula da yara, ga su can suna ta kuka. Ni ma gobe zan dawo. Na bar miki 500 a ɗaki akan katifa. Idan an wa yara hutun makaranta sai mu ma mu ɗunguma mu tafi Shagamu. Ni ina jin ma gara kawai mu koma can kacokan. Ni na rinka zuwa ina dawowa. Gara mu haƙura da zaman kanan nan. Take ƙirjin Aisha Farida ya buga bam dan fargaba. Tana tunanin yadda za ta rabu da rabin ranta Dr. Shirin. Ta zame hannunta a hankali daga na Abida, sai Abida ta ɗago ta dube ta. Ta yi mata murmushi, ta ce Allah ya baki nasara akan abin da kike nema. Kuka ya ci ƙarfin Aisha Farida ta rushe da kuka. Ta ce Allah ya tashi kafaɗinki Anta Abida. Nan da nan yayi Lurwani ya ja mota ya tafi. Dan su ma sun fara jin hawaye yana zubo musu saboda tausayi. Idanuwan yayi Husaini ya cika fal da ƙwalla. Aisha Farida ta kamiya inda take tsaye tana ta kallon motar, har sai da suka ɓace sannan ta jiyo gida. A hanya jama'ar unguwa sai sannu suke mata, da kuma fatan Allah ya ba Abida lafiya. Kowa ya tausaya Aisha Farida ganin kukan da take yi ka shirɓa. Idanuwanta ko sun yi jawur. Ita kanta tana son ta tsayar da kukan amma yaƙi saboda tsananin ƙunar da take ji a ranta. Ta kama hannun 'ya'yan Abida su huɗu duka maza, Faruk, Sa'ad, Muhammad da Ishak. Idan ta ja hannun wannan sai wannan ya arce da kuka. Da kyar matan gidan suka taya ta kamo su, aka riƙa lallashin su da alewa da biskit. Da kyar suka samu suka zazzauna a ɗaki suka daina kuka. Aisha Farida ma ta zo ta zauna a gabansa tana kallon su, ba tare da ta musu magana ba, abin duniya duk ya ishe ta, ta rasa abin da yake mata daɗi. Ji take kamar zuciyarta za ta fashe. Tana ambatan Allah kar ka kashe Abida, ina son Abida a rayuwata.
Tana cikin wannan zillumin wayarta ta yi ƙara. A sanyaye ta miƙa hannu ta ɗauka. Da ta duba sai ta ga baƙuwar lamba ce. Sai dai lambar ta musamman ce, saboda kusan lambobin da iri ɗaya ne. Ta yi ta kallon lambar amma ba ta yi mamakin wanda ke kira ba, domin 'yan ajinsu da dama suna karɓar lambar ta su kira ta, maza da mata. Saboda ba ta cikin hayyacinta, don haka ba ta son yin magana, har wayar ta katse ba ta amsa ba. Can ta miƙe ta fito tsakar gida, ta jawo risho ta ɗora ruwan zafi a ƙaramar tukunya, ba tare da ta san abin da za ta dafa ba. Ta kalli babban ɗan Abida Faruk, ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Yaya, me za mu dafa yau?" Maganan ma da kyar yake iya yi. Sai ya langaɓa da kai ya ce, "Wake da shinkafa." Ta dubi Sa'ad mai bi masa ta ce, "Kai fa, ɗan lele na, me zan dafa muku?" Shi ma ya ce wake da shinkafa. Sai Isha ya ce shinkafa da miya. Muhammad kuma ya ce tuwon shinkafa da miyar taushe. Aisha Farida ta yi dariya ta ce, "A'a, su yaye sun fi ku gaskiya. Ku rage min aiki tunda muna da yaji mai daɗi, da daddare sai in mana tuwo." Tana zaune a bakin ƙofa tana tsince wake, sai wayarta ta ɗauki ruri. Nan da na yara suka hau tseren ɗauko wayar. Ana ta damba kamar za a yadda wayar ta samu ta karɓa. Da ta duba sai ta ga lambar ɗazu ce. Hakan ya tabbatar mata da kowaye mai kiran kiran yana da muhimmanci, tunda har ya sake kira. Da haka nan da nan ta danna. Cikin nutsuwa ta yi sallama, ta ci gaba da sauraron mai wayar mace ce ko namiji. Muryar namiji ta ji ya amsa da wa alaikumus salam. Ta yi kasake tana sauraron abin da zai faɗa mata. Har yanzu bata gane muryar ba, amma daga dukkan alamu ta taɓa jin wannan kamulalliyar muryar. Ya tambaya, "Don Allah ina magana da Aisha Umar ne?" Ta amsa da eh, Aisha ce. Ya yi gyaran murya kaɗan, ya yi murmushi ya ce, "Farida, kina magana da Dr. Shiram Imran ne, daga nan asibitin Aminu Kano." Tsarki ya tabbata ga Ubangijin talikai. Kalmar da Aisha Farida ta faɗa kenan a cikin zuciyarta, yayin da ta silale ta durƙusa gwiwoyinta guda biyu a ƙasa don mamaki da kiɗimewa. Ta rasa kalmar da za ta furta, sai gumi take jikinta na ɓari, ta rasa inda take. Shin mafarki ne ko kuma idonta biyu? Sai da ya ambaci sunanta har sau biyu. Farida, Farida. Ta yi doguwar ajiyar zuciya ta lumshe ido, cike da ladabi ta amsa, "Na'am." Ya ce, "Kina mamaki ne? Karki mamaki. Na samu lambar ki ne daga wajen Dr. Lukman. Jiya aiki ne ya hana ni in kira ki, sai yau da yake weekend ne ina gida." Sai ta yi sauri ta miƙe ta shige ɗakin Abida ta turo ƙofar ta datse saboda hayaniyar yara. Ta samu lungu ta shige ta takure, kai ka ce sanyi take ji. Ta gaishe shi cikin nutsuwa. Ya amsa cike da fara'a yana tambaya ta ya mai jiki. Cikin sanyin jiki ta ce da sauƙi. Ya ce, "Ya maganin da take sha? Tana samun sauƙi?" Ta yi jim kaɗan, sannan ta ce tana sha dai, amma ciwon kamar gaba yake. Ya ce, "Subhanallahi. To yanzu abin da za a yi, ranar Monday ki kawo ta, zan haɗa ta da wani likitan da ya kamata ta gani, wato rheumatologist. Ba damuwa, in na yi masa magana zai duba ta ko ba appointment." Hawaye sauko daga idanuwan Farida, ta marairaice murya ta ce, "Ai ba ta nan, an zo daga gida an ɗauke ta, wai na Hausa za a mata. Babu yadda ban yi da su ba su ƙyale ta mu ci gaba da na asibitin, amma suka ƙi." Bata rufe bakinta ba sai ta rushe da kuka cikin wata irin sautin murya mai ban tausayi. Dr. Shiram ya zabura ya ce, "Subhanallahi, wannan ai za su jawo mata ciwon koda. Dama ciwon yana da alaka da ciwon koda. Kada su sake su bata sassaƙi, dan akwai mummunan hatsari wajen shan jike-jike." Kuka kawai Farida take ba tare da ta iya magana ba. Ya ajiye zuciya ya ambaci sunanta cikin wata lallausan murya. "Farida, kuka kike? Daman ke haka kike sarkin kuka? Na haɗu da ke fiye da sau huɗu kullum kina kuka. Me ya damuwarki ne?" Ta girgiza kai ta goge hawaye ta ce, "Babu abin da ban faɗa musu ba. Babu irin magana da ban yi akan su ƙyale ta ba, amma suka ƙi. Mijinta ma tun baya yadda yanzu ya yadda. Kuma ko na yi waya Shagamu na yi bayanin kada su bata maganin ba za su saurare ni ba. Shi ne nake jin tsoro kada su jawo mata ciwon ƙoda." Ta sake barkewa da wani kukan. Ya sake jan dogo ajiyar zuciya ce, "Kar ki damu. Dukkan mu musulmai ne. Mun yarda Allah ne ke warkarwa ba magani ba. Mu yi addu'a Allah ya bata lafiya. Allah ya tsare dukkanin wani tsautsayi." Amin dakta, Allah ya amsa. Masu saurare, sai na ji kamar an ce Aisha Farida ta nemo lambar dakta ta kira, ko dakta ne nemo lambar ta ya kira? A'a, kai, na rikice, bari dai in je in tambayo. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.